Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Tashin hankali cin ɗan wake da diga, wata mata ta janyo wa kanta jangwangwama bayan da ta bi mijinta har gadirin ɗin alkali ta kuma kuza masa tafashashen man gyaɗa. Lamarin da ya sanadiyar saɓulewar dukkanin jikinsa, sai dai ita ma tun kan a ci Talata da Laraba an ci mankas a kanta, domin kuma zancen nan da nake da ku tana can ta yi dubale. Ita ma rundunar 'yan sanda ta yi holin wani namijin hotiho da ake zarginsa da zaƙe dukkanin gwanjin da Allah ya bashi, inda ya lakaɗa wa matarsa duka har ta ce gagarin kunan wai sanadiyar kokon karin kumallon safe. Za mu je yadda wata kotu ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 400 bisa samunsa da laifin fyaɗe. Kaga daidai da ƙarni 4 kenan zai yi a rufe, kuma ba tare da zaɓin tara ba. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wani da ta bawa ranar samu, don haka ne ma muke fatan ƙarƙare shirin da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da wata kundin bala da wata mata ta yi wanda ke kamanceceniya da shiga cikin barikin sojoji tsaka da rana da kuma zubga kwamanda mari. Domin ko wannan mata mai suna Hauwa'u Muktar ana zarginta da wuce makaɗi da rawa, inda ta garda kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Gwagwarwa ta kuma yi ƙara tsohon mijinta kan neman haƙƙi. Daga nan ne mai shari'a Bashir Ahmad Muhammad ya umarni da a gayyato mijin nata ya bayyana a gaban kotun domin dai fuskantar waccan da'awa. To amma dai kasancewar mijin matar ya bayyana a gaban kotun ne a makare, ya sanya kotun ke kallon cewar tamkar ya raina mata irli ne. Hakan ne ya sanya alkali ya ce a tsare shi a cikin gadirin a matsayin hukunci. Ko da zuwan tsohuwar wannan mata tasa wata dama tun asali ita ta yi ƙararsa ta kuma gan shi a cikin gadirin a kulle, ashe wannan mata tana ɗauke da toyayyen mai, nan fa ta ƙarasa kusa da inda mijin nata yake, kai ka ce raɗa za ta yi masa, yana matsowa kawai sai ta kwaranya masa wancan mai. Lamarin da ya saɓulewar jikinsa baki ɗaya, kai hata rigar jikin wannan bawan Allah da ƙyar aka ringa ɓamɓare ta daga jikinsa, kasancewar ta masa mummunar ƙonawa. Sannan kuma ta ƙarshe ta ce masa wai kaɗan ya fara gani, kafa ji mai sauraro a wani salo na kafi mai kora shafawa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya tattauna da mijin wannan mata a cikin wani yanayi na tashin hankali, inda ya masa bayani cewar ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya, domin kuma matar tasa tun lokacin da suke zaune zaman haƙuri yake. A baya ma ta kusan aikata masa irin wannan aika-aika, amma kuma sai gashi ta yi masa wannan a gaban alƙali, inda ya ce tabbas matar tasa ba ta da ta ido.
Tsohuwar matata da muka rabu da ita kimanin shekara 1 da ya wuce. So bayan mun rabu da ita ta ɗauki ikirari sai ta ci gaba da cutar da ni. Nace to ni sanda wannan abin Allah ya hayar da ni na kaddara Allah ne mai yin komai, to amma a rubuta duk abin da ya faru daga baya ita ce. To daga nan ba abin da ya sake faruwa sai daga baya. To bayan wannan kuma sai na ji ta kai ni kotu tana son wannan yaran. Ni kuma na riƙe yaran nan ne, 'ya'ya uku ne nake tare da su maza, ita kuma akwai ɗaya da ke goye da ita. To na riƙe wannan yaran nan a matsayina na garkuwa saboda na san tare da su ba za ta iya cutar da ni ba, ita kuma tana so ta raba ni da yaran nan domin a samu damar cutar da ni.
Ko da ke dai wakilin namu ya so jin ta bakin wannan mata, amma dai kasancewar ta faɗa tarkon alkali kuma tana tsaka da fuskantar fushin kuliya ya sanya ta gumda bakinta ba tare da ta ce komai ba. Yanzu haka dai wannan mata Hauwa'u wacce tafi mai kora shafawa ta gurfana a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Sabon Garbola. Wakilin namu Baka Noma bayan ya baro waccan kotun ta Gwagwarwa ya wuce zuwa kotun Bolar don ganin matakin da kotu za ta ɗauka akan wannan mata wacce ta zo har kotu kuma ta yi hukunci. Ga kuma Baka Noma da ci gaban labari.
An gurfanar da Hauwa a kotun ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Usaini Kurmawa da laifin rauni, wato ƙona mijinta da man gyaɗa ta fasashe. Bayan karanto mata tuhumar nan take ta musanta, inda ta ce ba san ta aikata ba. Daga nan mai shari'a ya ja kunnenta tare da gargaɗinta akan tuhumar da ake mata. Daga ƙarshe mai shari'a ya aike da ita gidan gyaran hali, inda jami'in gidan gyaran halin Muktar Ado ya kasayi ya yi zaƙiyarta. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya buƙaci jin ta bakin Hauwa, amma ta ƙi cewa komai. Shi kuwa tsohon mijin nata wanda ɓarin jikinsa ke saɓale da ƙuna Ya yi mana bayani kamar haka.
Tafasa mai sai da ya soyi albasa ta baki, ta zo da wuri da mangal ɗinta da tukunya abin dafawa da ake hada da gawayi, sai ta zo tsallake akwai mai sai da mai, sai ta karɓi bashin mai, ta je nan ta soya a ganye a gefe ana cewa ya haka, sai ake cewa za su ci abinci ne shinkafa da wake. To ba wanda ya kula, dan son dan kotu ya fito da ni haka za a kan wajen alƙalin, kawai sai na ji an afka min abu, ban san ma ko me ba ne. Eh, haka na rude ido na haka ya buɗe da ka ba na ji ana cewa ai mai ne tafashashen. To sai alƙali ya turo mu zo nan kotun bola ta nan Nomansland. Eh, ni buƙata ta a bi min haƙƙi na zo yi.
To Allah Ubangiji ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. Can kuwa daga jihar Naija, rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi holin wani sahoramin miji da ake zargin ya zake dukkanin kwanjin da Allah ya bashi ya lakaɗa wa matarsa duka har sai da ta ce gagarin kuna. Wai kawai don an samu sa'insa a kan kokon safe da ta saba dama masa isha. Wakiliyarmu Aisha Rabi Malumfashi tana da ci gaban labari.
Matashin mai suna Lawal Ɗanladi ya ce bayan da saɓani ya shiga tsakaninsu ne da mai ɗakinsa mai suna Zulai Lawal, sai kawai ya lakaɗa mata duka, wanda sakamakon hakan ta faɗi ƙasa warwas ta suma kafin daga bisani rai ya yi halinsa bayan an kai ta asibiti. Ɗanladi Lawal dai wanda aka yi holinsa a shelkwatar 'yan sanda da ke birnin Minna ya ce bai taɓa zaton cewa dukan da yi wa matar tasa za ta kai ga mutuwa ba, domin da ya san hakan da bai dake ta ba. Ya ce ko kaɗan bai ji daɗin yadda matar tasa ta dama masa koko ba, wanda da ya yi ƙorafi a kai kuma sai ta mishi musu. Shi kuma da ya fusata sai kawai ya kama ta da duka. DSP Wasiu Abiodun ya ce sun kama Lawal Ɗanladi ne a ƙauyen Kadaura da ke gundumar Yakila Gunna a yankin ƙaramar hukumar Rafi bayan sun samu ƙorafi a kansa. A cewarsa wanda ake zargin ya amsa laifinsa cewa ya lakaɗa wa matar tasa duka, wanda sanadiyar hakan rai ya yi halinsa a babban asibitin garin Wushishi. Abiodun ya kuma ce da zaran sun kammala bincike za su gurfanar da wanda ake zargin gaban kotu don girbar abin da ya shuka.
To an gaida Aisha, Allah Ubangiji ya tsare mana taɓarɓarewar zamani irin wannan. Ita kota kota a can ƙasar Afirka ta Kudu ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 400 zuwa babu zaɓin tara a gidan yari. Wakilinmu Abraman Ado Baba yana da ci gaban labari.
Mutumin dai mai kimanin shekaru 46 ne ya yi wa agolarsa mai shekaru 10 fyaɗe a kufi a kufi. Jaridar The Nation ce ta rawaito cewa mutumin da aka sake sunansa ya shafe tsawon lokaci yana yi wa agolar tasa fyaɗe shekaru 5 tun bayan rasuwar mahaifiyarta. Asirin mutumin ya toni ne bayan da aka gano wasu bidiyoyin batsa a wayarsa, lamarin da ya ja hankalin makota har aka binciko wannan ƙazamin lamari. Yanzu haka dai wannan kotu da ke garin Durban, ƙasar Afirka ta Kudu, ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 400 bisa samunsa da muggan laifuka bayan lissafa masa laifukan da ake zarginsa da suka kai guda 50.
To ai daman Abraman an ce duk wanda ya ƙona rumbunsa to ya san inda toka take tsada. Allah ya kiyashe mu. Ba sauraro shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. A yau ne aka shiga rana ta biyu tun bayan da ƙungiyar matuƙa baburan Adaidaita Sahu ta sanar da ƙarin farashin kuɗin hawan baburan Adaidaita Sahu a faɗin jihar Kano. Sai dai wannan ƙari ya janyo kace na ce musamman ma tsakanin al'umma waɗanda suke hawa baburan Adaidaita Sahu. Mata da maza da ƙananan yara su ne dai suka fi kokawa kan tsadar baburan Adaidaita Sahu. Har ma da ɗalibai waɗanda suke zuwa makaranta, har ma ajiya muka kawo muku yadda mutane suka tofa albarkacin bakin su kan wannan ƙari. Har ma kaɗan daga cikin al'umma suka bayyana mana cewar ai masu baburan adaidaita sahun sun tsaga sun ga jini, shi sa suka tarko wannan ƙari. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai a kwanakin baya ne matuƙa baburan adaidaita sahu suka yi wani gagarumin yajin aiki wanda daga nan ne suka gano amfaninsu tsakanin al'umma, domin kuwa al'umma sun sha wahala sakamakon rashin baburan adaidaita sahu. Har ma wani kiyasi da ya bayyana cewar an daɗe ba a kashe takalma irin wannan lokaci ba. Wani matuƙin baburin adaidaita sahu mai suna Ali Kwami ya ce shi fa har yanzu baburinsa yana can kan farashin da, inda ya ce bai kamata a daidai wannan lokaci na watan azumin Ramadana a daddage a ƙara mutane kuɗin baburin adaidaita sahu ba, har ma ya ƙara bayani cewa shi kam farashinsa mai sauƙi ne, kuma da wuya ya bi sabon tsarin da aka zo da shi, tunda dai ba tsari ne na taimakon al'umma ba.
Ya kamata a dinga duba ana tausaya al'umma. Ga watan azumi yana tunkaro mu, maimakon a sauƙaƙa al'umma sai zamanto kuma an tsawwala. To magana ta gaskiya, mu ba ma goyon bayan wannan abin. Mashin ɗina daga yau har zuwa ƙarshen watan azumin Ramadan, ni na mai da shi duk gunda suka ƙara ya zamanto 150, ni na mai da shi ₦70. Duk inda ya koma kuma ₦50 ne, na mai da shi 30. Inda yake ₦150, ni kuma na mai da shi ₦100.
To shi ma dai Ahmad Bashir Gwangwazo shi ma dai wani matashi ne da ya hau baburin Adaidaita Sahu tun daga Bata zuwa unguwar Sharaɗa. Ya hau kuma kan wannan babur ne kan sabon tsari da ya fara aiki tun a jiya, inda wannan matashi ya bayyana cewar babu shakka an ta sama musguna al'umma. Ya ma ƙara da cewa shi bai ga dalilin da ya sanya za a yi wannan ƙari ba, tunda dai har yanzu ba a samu tashin goron zabi na kayan gyaran baburan Adaidaita Sahu ko kuma juyan baƙin mai ko kuma abin da ya danganci baburan Adaidaita Sahu ba. Da haka wannan ƙari ya ce cizguna mutane ne kawai.
A yau ɗin nan Talata ƙarin kuɗi ya fara aiki. Misali, daga Bata zuwa Sharaɗa ya maimakon ba da ₦100 ya zama ₦150. Yan uwanmu ne talakawa a cikin mu da Allah a cikin kayan Adaidaita Sahu na gyara me ya ƙaru? Shin gwamnati ta ƙara mai da suke zubawa a mashin ɗinsu su zo su sana'ar nan? Duk babu ko ɗaya. Mai isa tun da ba su ƙara ba sai da suka ga huda jikin talaka suka ga jini, da ba su san kansu ba ne sai da suka yajin aiki suka ga talakawa sun sha wahala.
To shi ma dai Alfazazi unguwa uku shine shugaban matuƙa baburan Adaidaita Sahu a nan Kano ya ce ba sa goyon bayan irin wannan ƙari. Har ma ya ƙara da cewar akwai matuƙa baburan Adaidaita Sahu masu tarin yawa a Kano waɗanda su ma sun goyi bayansa na kaucewa wancan ƙari, na nuna ƙin amincewarsu da wancan ƙari da ƙungiyar masu baburan Adaidaita Sahu ta yi, har ma ya ƙara da cewa za su dinga tuƙa mutane akan farashin baya.
To gaskiya fi sabila wannan nan maganganun da ya mu matuƙa babura wanda mu muke ɗaukan al'umma, mu muka san halin da al'umma suke ciki. Dole ne mu tausaya al'umma, mu ba ma goyon bayan ƙarin da za a yi wa al'ummar jihar Kano akan hawa babur ɗan Adaidaita Sahu. Wallahi azim na sha ɗaukan mutum ya fito da gidansa bai da ko sisi. Sun daɗe suna kawo wannan zancen cikin tarurruka, mu kuma ƙungiyar mu ta Kano State Riders Concern Forum ta jihar Kano dama mun ga musu mun ba ma goyon baya.
To bisa ƙorafe-ƙorafen jama'a da kuma kujerar naƙi da wasu daga cikin matuƙa baburan Adaidaita Sahu suka hau kan wannan sabon farashi da ƙungiyar baburan Adaidaita Sahu ta sanya, hakan ne sanya filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban ƙungiyar Tokan ta jihar Kano, wato Alhaji Sani Sa'idu Ɗankoli, don jin meye matsayinsu kan wannan warwara da masu baburan Adaidaita Sahu suke wa sabon tsarin nasu. Wakilin Baka Noma ya zanta da shi, ga kuma amsar da ya bashi.
Saboda haka muna ba wa su kansu fasinjoji haƙuri, za su ga abin kawai ya zo katsam. To a yi haƙuri, ƙarin da aka ce za a yi ba wani mai yawa ba ne. Inda ake biyan ₦30 muka ce a biya ₦40, inda ake biyan ₦50 a biya ₦60. Dan ƙarin da muka yi ₦10, ₦20 ne, ba wani abu ba ne. Ya kamata su ma su duba yanayi, su ma su dan tausaya mana, mu ma kuma muna tausaya musu.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Kafin mu je zuwa ga wasiƙar mu ta kaico, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Baban Gida Usman da asibitin ƙashi na Dala suka rubuto masa tsabar kuɗi har ₦1,150,000 da ‘yan ɗoriya a matsayin kuɗin da za a ɗora shi sakamakon karaya da wannan bawan Allah ya samu. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Amina Ali mai fama da lalurar ciwon idanu, mahukunta kuma asibitin idanu na Makka suka rubuto ₦60,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aikin ido. Sai kuma takarda ton ɗalibi mai suna Kabiru Ahmad Uba da ya samu gurbin karatu a jami'ar kimiyya da fasaha da ke Wudil. Wannan matashi dai ina neman ₦23,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Yanzu kam lokaci yayi da za mu gayyato Zinnira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu takaico.
Wasiƙar mu ta kaito a wannan rana mun sami ta ne daga hannun wani bawan Allah da ya nemi a sakaye sunansa. Ya fara da cewa a lokacin da na yi aure na fifita matata fiye da mahaifiyata. Komai matata ta ce min jikina na rawa nake yi mata, haka zalika danginta da mahaifiyarta, amma mahaifiyata babu abin da nake yi mata. Ko me mahaifiyata ta buƙaci in yi mata sai in ce bani da kuɗi. Har matata ta gano cewa na fi damuwa da ita akan mahaifiyata, inda daga ƙarshe ta zo ta raina ta, hatta abinci sai ta ga dama take bata, ni kuma ban sani ba. Tunda mahaifiyarta ba ta faɗa min komai. Wani lokaci na kwanta rashin lafiya, ko da aka kai ni asibiti likita ya tabbatar da cewa ƙodata ta taɓu. Aka rasa mai bani ƙoda, hatta matar ta da nake takama da ita ta tsalle ta dire ta ce ba za ta bani ba. Mai sauraro, in taƙaice maka zance dai sai mahaifiyata ce ta bani wannan ƙodar.
Tun daga wannan lokaci take min rashin mutunci kala-kala, inda a ƙarshe ta ce ba za ta iya zaman jiya ta ba, dama don kuɗi na take zaune da ni, tunda kuwa sun ƙare dole ne ta kama gabanta. Ina ji ina gani haka na rabu da ita. A nan nake jan hankalin 'yan uwana maza da su dinka kula da iyayensu. Na yi kaico kuma na yi nadama yadda na fifita matata fiye da mahaifiyata.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wane ya ishuwa na tsoron Allah. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, Zinira Garba Baban Ladi da kuma Aisha Rabi Malumfashi, sai kuma Ahmad Ali Abdullahi. Abraman Hamisu na Madina da taimakon Abraman Ado Baba su ne waɗanda suka sarrafa na'urar sadan da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.